Ranar Juma'a tana ɗauke da wasu ladubba da ya kamata musulmi ya kasance ya riƙo da wannan adab ɗin, wannan ladubba ɗin. Na daga cikinsu shine yawaita salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa ku yawaita yi min salati ranar Juma'a, domin salatin ku ana bijiran mun da shi. Wannan kenan. Sannan kuma ana buƙata musamman ga ɗa namiji ya yi sammakon zuwa masallaci, kuma kafin ya sammakon ya kasance ya tsafta, misali ya wanka, ya gyara duk wani wato ƙazanta ta jikinsa, tun daga yin asuwaki, tun daga abin da ya danganci wato gyaran gashin mararsa da kuma gashin da yake wato hammatarsa, wato duk ya kawar da su. Ana buƙata ya je masallaci da wuri domin akwai tarin falala, kuma ba a so wato mutum ya je ya riƙa surutu a masallaci. Ba a so wato mutum ya je ya dinga keta tsakankanin wannan kafaɗun mutane. Misali ya dinga tsatsallake mutane yana shiga. In kana buƙatar ka samu sahun gaba, to ya kamata ka yi sammako ka je da wuri. Kuma ba daidai ba ne abin da wasu sukan yi, misali na kama wurare su tsare wanda shi ya sammako ɗin, duk su zo su sassa wato daddumansu ko wata alama wanda ke nuna cewa su sun kama wurin. In kana buƙata, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya kwaɗaitar shine wato zuwa masallaci da wuri, ba ka zo ka kama wuri ba kuma ya kasance kai tafiyarka, sai lokacin da ka ji an fara huɗuba sannan ka zo kana tsatsallaka kafaɗun mutane kuma kana abin nan. Sannan kafin zuwan liman, abin da ake buƙata kai ta yin nafilfili. Ba laifi idan mutum ya yi karatun Alƙur'ani. Ita ma 'ya mace tana da dama, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tamna'u ima Allahi masajid Allah." Kar ku hana mata bayin Allah in suka ce muku za su zo masallaci, ko da ke mata aure ce, babu laifi ki iya tahowa domin samun wannan falalar zuwa masallacin Juma'a. Ita idi ce, ita ma ta sati sati. Sannan kuma wato ina so in jan hankali dangane da halin rayuwa da ake ciki a yanzu. Wato mu sanya ƙasarmu cikin addu'a farko kenan. Mu dinga yi mata fatan alkhairi, kar mu riƙa tsine mata, wato muna tsine wa shugabanninmu, domin hakan idan muna yi yana ƙara musu ɓata, yana ƙara musu kuma halaka. Kuma idan suka halaka, babu shakka wannan abun kanmu zai juyo. Allah subhanahu wa ta'ala dama ya gaya mana cikin Alƙur'ani cewa: "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات." Sai ya ce: "وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة." To Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, yake cewa zai jarrabe mu, "ولنبلونكم بشيء من الخوف." Ce lalle zan jarrabe ku da wani ɓangare, بشيء من الخوف, wani ɓangaren tsoro. Bai ce wato bi khawfin ba, tsoro, a'a, sai ce bi shay'in, domin aka jarrabe mu da tsoro, wato gaba ɗaya babu shakka ba za mu iya tahammulin sa ba, ba za mu iya ɗauka. A'a, sai ce bi shay'in min al-khawf, wani ɓangaren tsoro kawai, wani ɗan abu na tsoro za a jarrabe mu. Wal ju', sannan da yunwa, kamar halin da ake ciki na yunwa, tsadar kayayyaki. Wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, ce da kuma wato rashin kuɗi kamar yadda ake fama da shi a yanzu. Za ka ga cewa kuɗin yana da wahalar samu, amma kashe su kuma ba shi da wahala. To dama Allah ya ce zai jarrabe mu. Ka gani? Sannan kuma ya ce wa naqsin min al-amwali wal anfus, da mace-mace. Aka ga annoba, kaga kun tashi da mutum lafiya, amma ba za a wayi gari ba sai ka ji an ce maka ya rasu. To wannan duk dama alƙawarin Allah ne cewa zai jarrabawa. Sannan ya ce wa thamarat, da 'ya'yan itace za a jarrabe mu da su, wato kala-kala, za ka gansu ga su nan su to wani wato ɗan marmarinsa a jarrabe shi da tsutsa ko wani abu, kamar yadda aka riƙa tsadar tumatir. Ina jin a farkon wannan shekara ko kuma tsakiyar wannan shekara aka riƙa siyansa wani yanayi, ko barkono ɗin nan duka wato yana ciki. To amma Allah sai ce ka yi wa masu haƙuri bishara. Ya za mu gane muna da haƙuri? Shi ne alladhina idza asabatuhum musiba, Su ne waɗanda idan musiba ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya musu salati, ke ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Wa'annan wato Allah ya musu salati wa rahma, kuma rahamarsa za ta tabbata a kansu.